Karanta Yasin an zalunce ka ko falala da ke da alaka da shi, akwai wani kutaib da na taba gani 2015 a Saudiya lokacin ina karantarwa a can, da aka rubuta duka akan Yasin ne. Maybe zan maka recommend in kai ɗalibin ilimi ne ka nema. Sunan littafi din Hadithu Qalbil Qur'an Yasin fil Mizan wa Jumlatu Mimma Ruwiya fi Fadliha. Wanda ya rubuta sunansa Fadilatu Sheikh Muhammad Amr bin Abdullatif. Littafin dukkaninsa shafi 85 ne, so ƙarami ne. Ya yi littafin ne akan hadisi ɗaya da ke maganan falalan Yasin, sai ya kawo dukkan isnadan hadisan Yasin. Hadisin da ya fara da shi shine wannan hadisi da ya shahara cewa inna li kulli shay'in qalban wa qalbul Qur'an suratu Yasin, faman qara'aha fa qira'atuha ka qira'atil Qur'an ashara marrat. Wannan shi ya fi shahara. Hadisin da mun ɗauka ya inganta. Muna sakandare kusan kullum muna karanta Yasin sau uku zuwa sau biyar saboda falalan da ake kiran Yasin ke da shi. Amma ala ayi halin, na farko mun yi imani dukkan Qur'ani iya da falala. Ba littafin da zaka karanta duk harafi ɗaya lada 10 sai Qur'ani. Babu wani abu a Qur'ani da bai da falala, da bai da lada na musamman. Sai dai a cikin surorin da ayoyin wasu sun fi wasu falala. Akwai falalan da ya zo akan Suratul Ikhlas, akwai na Falaki, akwai Nasi, akwai na Kuliya min babil misal, akwai na Suratul Fatiha uwa uba. Ayoyi akwai masu falala irin Amanar Rasulu, irin Ayatul Kursi. A irin wannan keɓantacciyar falalan, abin da ya tabbata shine bai zo a cikin Suratu Yasin ba. Mafiya yawan abubuwan da suka zo ba su inganta ba. Amma Suratu Yasin na da falala dalilin kasancewarta sura a Ƙur'ani. Dukkan harafinta ɗaya ana ba wa mutum lada guda 10. Sura ce Makkiya, a Makka aka saukar, yasa ayoyinta ba su da tsawo. Mafiya yawa za ka ga matsakaicin tsawo ne. Ayoyinta 80 da nawa? 83. Allah ya maka albarka. Tana da aya 83. Amma koma bayan wannan falala babu wani keɓantacce da ya tabbata. Akwai hadisan da ake ka a ce wanda ya karanta ta sau ɗaya kamar ya karanta Ƙur'ani 10 ne. Akwai wanda ake ka an ka karanta ta a dare gabanin gari ya waye an gafarta maka. Akwai wanda ake can an karanta akan kabari, kabarin in ana azaba za a rage masa azaba. Akwai wanda kuma ake bayani cewa in ka karanta ta kai addu'a, duk abin da ka roƙa Allah ya baka. Waɗanda muka duba ko cikin Al-Mawdu'at na Ibn al-Jawzi a volume na biyu, namba na 313 zuwa 314, ya ka isnadin, ya ce gaskiya duka ba su inganta ba. A ra'ayi halin Suratu Yasin na da falala, amma waɗannan da ake kira in keɓantattu su ba su tabbata ba. In an zalunce ka ba sai ka yi Yasin ba. Wanda aka zalunta ko cewa ya Allah ya isa bai yafe ba, ya gama addu'a. Mu duba hadisi da ya zo a cikin Sahihul Jami wanda asali na Imamu Ahmad rahimahullah, fiye halda cewa yake wattaqi da'watal mazlum fa in kana kafiran laysa bainaha wa bainal lahi hijabun. Hadisi na 119 Sahihul Jami. Fiye halda yake cewa ka ji tsoron addu'ar wanda aka zalunta. Wanda aka zalunta ko bai yadda akwai Allah ba, bai fa yadda akwai Allah ba, in dai zaluntarsa aka yi ya ce Allah ya isa, to wannan Allah isan tana zuwa wurin Allah babu shamaki. Ba sai musulmi ba, wanda ka zalunta ko bai da addini, ba ma mai addini ba, shi bai yadda akwai Allah ba, in dai zaluntarsa aka yi ce Allah isa, Allah yana amsa masa. Shi yasa a ka'ida duk abin da muke mu ji tsoron addu'ar wanda aka zalunta, musamman wanda aka zalunta mai rauni, talaka ko mace ko tsoho ko yaro ƙarami. Zaluntan mai rauni akwai ninkin ba ninkin zunubi a wurin Allah. So da haka in baka yafe ba, ko Allah ya isa kai ya wadatar, ka tashi a dare kai nafila, Allah zai bi maka kadunka. Wallahu ta'ala alam.
Sai malam mai tambaya ta biyu yake cewa, assalamu alaikum malam, Allah ya gafarta wa iyayenmu baki ɗaya.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Tambaya ta ita ce, shin menene hukuncin mutumin da yana aikin gwamnati, ana biyansa salari, amma baya zuwa aiki har tsawon shekaru 12? Kuma yaya zai yi ya mayar da kuɗin da ya ci na tsawon wayannan shekaru?
To, wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. A cikin littafin Babun Maftuh na Ibn Uthaymin rahimahullah, a zama na tara, matsala ta uku, ya amsa tambaya mai kama da wannan, mai saukin wannan nema, amma sanda ya fushi gabanin ya amsa ta.
Don wanda ya tambayan ya ce bai zuwa aiki ne, yana lattin awa ɗaya, ya tashi yana tashi awa 1 ko 30 minutes kafin lokaci. Sai malam ya fusata ya ce wannan ba bukatan a amsa, saboda yana ga kenan ai ya warware alkawarin aikinsa, ba ma shekara 12 ba. Babun Maftuh fatawoyi ne da Malam Uthaymin ya yi a masallacinsa da ke Unaiza a muhafaza na Qasim. Zama ɗaiɗai da yana ba da fatawa duk sati, za a ware lokaci kawai na tambayoyi ne. Ya yi zama 236. So shine aka tara su wuri ɗaya a volume guda 10. To a zama na tara ne matsala ta uku ya yi magana akan wannan matsala ɗin. Na farko abin da ya faɗa, wanda ya tambaye shi ya ce, ni ne ban ake zuwa wajen aiki na lattin awa 1, na tashi gabanin tashi, me matsayin abin da nake ci na albashi? Ya ce ba buƙatar amsa, ai kai ma ka san me kake ci. Sai ya fusata, yana ga an yi ganganci, saboda ya yi halladina amanu aufu bil uqud ne ayar farko. Amma idan akwai agreement da kake da shi na employment ko na wani abu da aka yi signing, any legal agreement, dole ka yi abiding by wannan agreement, ka kiyaye shi in kana so ka ci halal. Ala ayi halin, kuɗin da ka ɗauka, matuƙar ba wai ka tafi wani leave of absence sai aka ce ka ci gaba da zama ba, ba wani in service aka baka ba, ba wani permission aka baka na karatu ba, ba rashin lafiya kake da ya hana ka zuwa ba, kuma aka ci gaba da baka salary, haka kawai ka ki zuwa wurin aiki, a magana mafi inganci wannan abin da ka ɗauka ba halal ba ne kuɗin. A magana mafi inganci ba halal ba ne. Wannan ita ce magana mafi inganci. So da haka sai ka haɗa wannan duk kuɗin ka mayar wa hukuma ko kuma kamfanin da ya ɗauke ka aiki. An fi samun wannan matsala a local governments a Najeriya. Yawanci aikin local government, wani ya riƙe babban matsayi sai ɗauko duk 'yan uwansa na jini, wannan 'ya'yan yayinsa ne, wannan 'ya'yan ƙanwarsa ne, wannan 'ya'yan baffansa ne, wannan jikan kawun baffansa ne, sai a haɗa sai a yi ta biyan su albashi. Wani ma tun da aka ɗauke shi bai taɓa zuwa aikin ba. Wani an ɗauke shi da secondary certificate, har yayi digiri, yayi masters, bai taɓa zuwa, bai ma san da local government take ba. Wani ma kawai haka aka sa sunayensu. Irin wannan abubuwa na zalunci din ba daidai ba ne. An ɗauki mutum ya je aiki, in wasu za a taimaka da buƙata, me zai hana a taimaka marayu? Wanda ya tashi a gidan marayu bai da hali, bari mu ba ku aiki mu sallame ku je karatu. Amma me za mutum sai cika gaba ɗaya nominal roll na biyan albashi da 'yan uwansa na jini? Ba daidai ba ne haka. Sai mu kiyaye, in akwai agreement na aiki mu je. Baya ga wannan kuma mu kiyaye, a ƙasa irin ta Najeriya akwai ma'aikatan kuma da har ga Allah albashin is not realistic. Akwai albashin da in an ce kawai ka riƙa shiga mota ka je aiki ka da, a wata ba zai biya kuɗin mota ba. Kuma aka baka aka ce ka yi aikin, ai ba a yi adalci ba. A Saudi Arabia a yau albashi da ake ba wa driver yana kai riyal 2,500, riyal 3,000, riyal 4,000. Direba yana ɗaukan a naira akalla ka ce 1.2 miliyan naira, naira miliyan 1 da dubu 200. Kaga wannan in bai je aiki ba ai bai da dalili. Amma a nan Abuja ka ɗauki direba aiki ka bashi albashin naira 30,000, 40,000, 50,000. Hukuma da kanta ta ce 70,000 za ta bashi. Matsala biyu ne: an ɗauki ma'aikata fiye da wanda ake buƙata, kuɗin bai kai a biya ba, sai a yi ta tsiltsila shi haka. Shikenan kowa yana so a bashi, ba wanda yake so a rage, sai a ci gaba da biya. Wasu wuraren ma'aikatan ka duba ka san sun yi tsananin yawa ba buƙata, amma kuma haka za a ci gaba da yi, haka aka ɗauke su. Gyara yana da wahala. So a ka'ida kuma in za a ba mutum albashi da ba a so ya fashi, a tabbatar da cewa an bashi albashin da zai ishe shi. Mu tabbatar da cewa duk wanda zai zo wajen aiki, na farko ka kiyaye albashin da aka bashi ya kai ya ɗauko shi daga Nyanya ko daga Gwagwalada ko daga Kuje ko kuma ma 'yan birni daga can Gwarinpa. An san Gwarinpa ko? Ni sunan ne yake burge ni, Gwarinpa. Gwarinpa.
Allah shiga ta.
Wata anguwa kuma wai sunanta wai Kubuwa. Ganin Kubuwa, wata aka ce Guzafe.
Allah shiga ta.
Wanda kuma aka ce Tudun Allaji, amma ba mu ji Tudun Malam ba har yanzu dai tukunna, muna nan muna jira. Amin ya hayyu ya qayyum. So kula ga wannan, a ka'ida a ba mutum albashin da zai ishe shi, ya kawo shi wurin aiki ya mai da shi, a duba kuɗin abinci ya isa, haka ake yin salary. Na san is not easy saboda ma'aikata sun yi yawa, amma dole mu fara tunani nan gaba a matsayinmu na ƙasa, yaya za a ba mutum abin da zai ishe shi ya rayu da shi. Amma mu ɗauki 30,000 mu ba mutum ko 40 ko 50, iya tafiya daga nesa ya zo, mu mun san ba a yi adalci ba. An tabbatar da wannan bai isa ya kawo shi ya mai da shi ba, bare ya ciyar da iyalansa, ya kama hayan gida, ya biya kuɗin makaranta, kuɗin magani, ba zai yiwu ba. Shi yasa irin wannan hali ina ba da shawara a ma'aikatan gwamnati ya zama shugabanni suna da tsari. Wannan tsarin in mutum yana so na farko ya zama iya da uzuri, ka tambaya, ba zan samu zuwa ba, ko kuma zan tashi da wuri, ko zan zo da latti, mutum ya nemi permission. In an ba shi permission ba da laifi.
Na biyu, akwai aikin da bai bukatan kullum ka zama physically a wurin, za ka iya aiki remotely. Wannan babu damuwa in doka ta amince da haka. Na uku, idan ma'aikata albashinsu kaɗan ne, sai mu yi tsarin da ba kullum mutum sai ya zo ba. Muna buƙatar mutum duk sati ya zo, mafiya yawa sau uku, mafi kankanta sau biyu ko sau ɗaya. Wani aikin a riƙa karɓa karɓa tsakanin ma'aikata, wani aikin a riƙa yin sa ta ɓangaren da wane zai riƙe wa wane, wani aikin mu mai da shi virtual aiki, daga mutum gida zai iya yi, musamman ga masu ƙaramin ƙarfi a ma'aikatun da 'yan tsaka-tsakiya waɗanda suke gagga-gaggan. Wannan in sun zo kullum ma babu damuwa, saboda su yawanci a ɗan abin da zai kai sun, insha Allah zai iya ɗan kai su dai da dafe-dafe a isa lafiya. Akalla na ƙasa da na tsakiya ya zama akwai tsarin da kar a tilasta mutane kullum sai sun je. Saboda mai hatsarin shine in kace sai ya zo 8 na safe ya tashi 5, in ya tashi kafin lokaci matsala ne. Amma in kai ka sauwaka mar dokan, akalla ka sauwaka masa ya ci halal a cikin sauƙi. Wallahu ta'ala alam.
Mai saka alkhairi.
Shi ma tambaya ta ƙarshe shi ma dai akan aiki ne, ke cewa, "Assalamu alaikum malam."
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da fatan malam yana lafiya, Allah ya ƙara imani malam.
Amin.
Amin ya hayyu.
Yake cewa, ina hukuncin mutumin da yanayin aikinsa yana hana shi yin sallah akan lokaci? Idan ya dage sai ya yi, sai a ce za a kore shi ko kuma a rage masa wato wani abu a cikin salary ɗinsa. Yaya zai yi?
Ibn Uthaymin rahimahullahu ta'ala a cikin Majmu'un Fatawa nasa, volume na 15, matsala ta 68 da 69 da 70, matsaloli uku nan, akwai tambayoyi da ya amsa masu kama da wannan akan ko a hana mutum yin sallah a wurin aiki ko kuma a sa shi jinkiri. Idan aiki ne da ya shafi kamar essential services irin na fire service ko aiki na likitanci ko na nursing, kana emergency ward inda za a kawo wanda suka yi hatsari, a nan a musulunci kuɓutar da rayuwarsu da ba su attention ya fi muhimmanci akan sallah akan lokacin. An kawo mutum gashi nan yayi hatsari a cikin halin gaggawa, an kira sallah, za ka je masallaci sai ga ana hutowa da shi. In ka haƙura da masallacin ka koma ka kula da shi, a wurin Allah wannan ya fi muhimmanci akan zuwa kai sallah. A wurin Allah rayuwarsa ka ba da guduma wajen keɓar da shi ya fi. Addininmu yana da maslaha sosai. In a irin wannan ne babu damuwa. Amma kawai tsari na aikin duniya, zaman ofis, ce ba za ka yi sallah ba ko kuma ba za ka yi ba sai ka tashi, ko an hana yin sallah, ya ce irin wannan aiki baya halatta. Saboda ga dalili, hadisin Abdullahi ibn Ummi Maktum, ai makaho ne, hadisin Muslim na 653, har annabi ya ba shi uzurin zuwa sallah, ya ce, "Hal tasma'un nida? Kana jin kiran sallah?" Ya ce, "Yes, ina ji." Ya ce, "To wajibi ka amsa." Kula ga wannan, dukkan aikin da zai taba sallah, in ba essential services, aiki irin na taimakon rayukan mutane ba, ko irin na agaji. A nan muna sallah, 'yan agaji suna kewaye ba sa yi duk abin da suke, mai iya Allah ya ba su lada fiye da mu da muke sallah da don suna yi don kare dukiyoyinmu da rayukanmu ne. So irin wannan babu damuwa. Mako ma bayan wannan, duk aikin da aka ce ba za ka yi sallah ba a cikin sa, hakura da aikin shi yafi. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. In ka ji tsoron Allah kai biyayya, Allah zai baka mafita. Suratul Talaq, ƙarshen aya ta 2 da farkon aya ta 3. Wallahu ta'ala a'lam.